Kamar yadda muka sani, ita duniya dama haka take. Dama can Allah Ta'ala ya ce mu khalifofinsa ne a bayan ƙasa. Ina ma'anar khalifa? Masu maye ma juna. In wannan generation din ya tafi, suwa za su zo? Ba na bayan su za su zo ba? To wallahi idan ba wani abu game da shaye-shaye ba, za a wayi gari waɗanda za su amshi ragamar al'umman nan a gaba za a zama duk mashaya ne. Gwamna ɗan ƙwaya, mataimakin gwamna ɗan ƙwaya, malamin makaranta ɗan ƙwaya, principal ɗan ƙwaya, headmaster ɗan ƙwaya, kowa zai zama ɗan ƙwaya. To lokacin da al'umma ta kai wannan matakin, dan Allah ina mafita ga wannan al'umma in ta kai wannan matakin? Kaga shikenan an ce kowa ya ce zama ɗan ƙwaya kenan. To nan kiran da nake so in yi, wallahi wannan ya ce gaskiyar magana, kuma idan ba haka muka yi ba, to wannan matsala tana nan a cikinmu. Wallahi duk wanda muka san yana sai da ƙwaya ko yana sai da wiwi a cikinmu, idan muka yi shiru muka ƙyale, to ku sani mun cutar da al'ummar nan. Allah, kowane ne mutum, mun san yana sai da ƙwaya, mun san yana sai da wiwi, kuma mun san 'ya'yanmu ne suke zuwa saya a wurinsa, amma wai kuma mai shiru. Mutum yana halaka al'ummarmu, yana bata mana gari, amma kuma kowa ya sa ido an ƙyale shi. Kowa yana da dalilin da ya sanya ya ce shi ba zai magana ba. To lokacin da kowa ya riƙe hannunsa ya ce ba zai magana ba, to kashe kanmu muke. Dole waɗansu yi magana, wallahi dole waɗansu yi magana domin a kawo ƙarshen abu. Da haka wannan yana cikin ƙalubalen da wannan al'umma take fuskanta. Mutum yana ɓanna a cikin al'umma kuma a sa mai ido a ƙyale shi ya ci gaba da ɓannan shi. Wannan kuskure ne. Duk al'ummar da ta ɗauki irin wannan salon, to bata haifa ma kanta ɗa mai ido ba. Ita da kanta za ta jefa kanta cikin ramin da ba za ta iya fitowa ba. Idan ku kuka faɗa, wala kun yi abin da za ku iya. In hukuma ta ɗauki mataki dan kanta, in ba ta ɗauka ba, amma dai ku kun fita har a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ba mu ikon gyara. Sannan a ƙarshe muna da kira kamar guda biyu ko zuwa uku. Kira na farko dai shine, mun san gobe 29 ga wata na Ramadan, kuma a irin ranar ne ake duban farko na watan